أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 19 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 18 ga watan Ramadana hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma na Ramadana mai alfarma, muna nan da yau za mu tashi akan Suratul Saffi aya ta farko, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mana sabbaha lillahi. Wannan sura an ce sunanta Suratul Saffi, don a cikinta akwai inna Allah yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi, ya ce saffa. Don haka da ta zo ta ce sunanta Suratul Saffi, sura mai maganan safu a cikinta. Allah ce bismillahir rahmanir rahim. Sabbaha lillahi ma fi samawati, dukkan halittun da suke cikin sammai gaba ɗaya, wato minal mala'ikati wa shamsi wan nujumi wa sa'irin makhluqati, da sauran dukkan halittu da rana da wata da taurari. Allah ya ce sabbaha lillahi, duk sun yi ibada ga Allah, sun yi tasbihi ga Allah, a kullum suna bautawa Allah. Wa ma fil ardi, haka nan dukkan halittu waɗanda suke cikin ƙasa, malam, minal ashjari wal bihari wan nabati wad dawabi wa ghairi dhalika min al makhluqati, da dukkan halittun da ka sani inda a bayan ƙasa suke, su ma sabbaha lillahi, tuni sun yi wa Allah tasbihi, suna wa Allah sallah, suna yi wa Allah tasbihi. Wa huwa al-azizu, Allah shine mabuwayi, al-hakimu, goni ga hukuncinsa ayi ko a bari, halal ko haram. Yace mana:
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟
Yace mana:
كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, lima, don mi, kuma saboda mi, kuma mi ya dalili, taquluna, kuke faɗan, ma la taf'aluna, abin da ba ku aikatawa? Don me kuke irin wannan taɓargaza, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Ashe kenan wanda ya ce ayi gaskiya to sai yayi gaskiya, wanda ya ce a tsare doka sai ya tsare doka, wanda ya ce a riƙe amana sai ya riƙe amana, wanda ya ce duk abin da ya kamata a yi na addinin musulunci to ya ɗoru a kai shi ma ya riƙe. Wannan shine adalci, ɗan uwa musulmi. Kabura maqatan indallahi, fushi yana girma da ƙyacewan azaba a wurin Allah na yanda kuke bi an taqulu, kuna faɗan ma la ta'aluna, abin da ba ku aikata shi. Don haka ashe musulmi su siffantu da siffa ta addinin musulunci, yadda ko waɗanda ba musulmi sun gansu ba su yi sha'awa su zo su shiga addininsu. Sannan kuma in kana kira ka ce a yi gaskiya to ka yi gaskiya. In kana kira ka ce a yi adalci to ka yi adalci. In kana kira ka ce a tsare dokan Allah to ka tsare dokan Allah. Wannan abin da sura take karantarwa kenan. Sai ya ce mana:
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Inna Allah, lallai Allah, yuhibbu, yana son wa'anda, alladhina, wa'anda, yuqatiluna, suke yin jihadi, suke yin yaƙi, fi sabilihi, domin ɗaukaka hanyar Allah, kuma saffan, suna masu safu ɗaya, babu rarraba, babu saɓani, babu faɗa a juna, babu zage-zage a juna, babu kafurta juna, su tsaya safu ɗaya.
Idan ba ku kafur da juna ba, ba ku tsatsage ba, in wannan yana wannan gari, wancan yana wannan gari, kuna kan manhaja ɗaya, kun yi sahu. Haka Allah yake son musulmi a wajen yaƙi ne ko wajen tafiyar da harkar addinin su, banda da raba, su haɗa kai saffan, su yi safu, su haɗa kai, kada su bar wata ƙofa, in ji Allah. Wajen haɗa kai, idan sun haɗa, Allah ce ka annahu, ka ce su bunyanun, gini ne wanda yake tsaye, marsusun, wanda ya ɗamfari junansa. Ka duba katanga, in an yi ta mala, idan ta bushe an mata filista, ka zo ka ce kana so ka rusa ta, sai an sha wahala, sai an yi aiki. To haka Allah yake so musulmi su zauna. Wala tanaza'u wa tafshalu ko wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ya ku musulmi, kar ku yi jayayya, kar ku yi fada da junanku, ku ta saɓani, kuna kafir da juna. Da kun yi haka, wa tadhhabu rihukum, ƙarfin ku ya tafi, an gama da ku. Wasbiru, ku yi haƙuri, duk yanda tsakani ya kai tsakani, to ku jure, ku yi haƙuri. Inna Allaha, lalle Allah, ma'as sabirina, yana tare da masu haƙuri kan addinin Allah. Sai ya ce mana:
وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم.
Na'am.
فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم.
Yace:
والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Wa idhi darfun lima madha min az-zamani. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kafin ka zo wannan abun da za a gaya maka ya riga ya auku, ya wuce. To ana so yanzu ta hanyar Qur'ani, ta hanyar wahayi, ka tuna wa mutanenka, kuma kai ma ka sani lokacin da qala Musa, Annabi Musa alaihi salamu ya ce li qaumihi, ga mutanensa, lokacin da ya kusan kammala sakonsa, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, lima, don me, tu'uzuna ni, kuke cutar da ni, kuna min ƙazafi, kuna zagi na, kuna ce ni mahaukaci ne? Me yasa kuke irin wannan, ku mutane na, kuke mini irin wannan? Wa qad ta'lamuna, gashi haƙiƙa kuna sane, anni, ni Musa, rasulullahi, manzon Allah ne. Ba wai da gangan na zo nace muku ni manzon Allah ba. Ilaikum, zuwa gare ku. Falamma zagu ko lokacin da suka karkata, suka ibin Annabi Musa, suka ina nasihansa, Allah ya ce azaga Allahu qulubahum, sai Allah ya karkatar da zukatansu, suka zama mutane ba na kirki ba, suka ba mutanen banza, har Allah ya zo ya halaka su, inji Allah. Wallahu, Allah, la yahdi, bai shiryar da alƙawman mutane, alfasiki na fasikai, irin waɗannan mutanen Annabi Musa alaihi salam, irin Fir'auna da jama'arsa. Sai ya ce mana:
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد.
Ya ce mana: Ya ce mana:
فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Wa idh, ga wahayi nan dai, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta zuwa maka kan maka ba mutanen ka labari lokacin da qala Isa ibn Maryam, Annabi Isa dan Maryama ya ce ya bani Isra'ila, ya ku ƴaƴan Isra'ilu, ƴaƴan Annabi Yakubu wanda Allah ya aiko ni cikin ku, inni, ni Isa, rasulullahi ilaikum, ni manzon Allah ne zuwa gare ku, kuma musaddiqan lima baina yadayya, na zo ina mai gaskata abin da yake gaba gare ni. Sai ya kawo min din bayani, ya ce mina taurati, na at-taura. Nazo in ce at-tauran Annabi Musa gaskiya ce. Ko bayan nan na zo wa mubashiran, halina ina mai muku albishir, bi rasulin, ay bi maji'i rasulin, da zuwan wani manzo, ya ati, manzon zai zo, min ba'adi, bayan na mutu, na kammala aiki na, na wuce, manzon zai zo, ismuhu Ahmadu, sunansa Ahmadu. Malatin ba a haifi Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa sallama, littafin Injila ya ba da labarin Annabi Muhammad. Tun ba a haifi Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa sallama, littafin Attaura ya ba labarin Annabi Muhammadu. Tun ba a haifi Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa sallama, littafin Sufi Ibrahim ya ba da labarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ce Muhammadun Rasulullahi wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum Tarahum ruk'an sujudan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika masaluhum fit tawrati wa masaluhum fil injili kazar'in. Haka in ka tafi suhufi Ibrahim, suratul Saffi tana ce maka inna hadha la fi suhufi ula, suhufi Ibrahima. Duk littattafin nan sun ba da labarin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun bai zo ba tare da sahabansa. Yan uwa musulmi, to ya ce ismuhu Ahmadu, sunan manzon da zai zo bayana Ahmadu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana yana gaya musu da manzon Allah Ahmadu ya zo, to ku riƙe shi. Falamma ja'ahum bil bayyinati, lokacin da shi Ahmad Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo wa bani Isra'ila bil bayyinati, da hujjoji mabayyana, qalu, sai suka ce hada, wannan sihiru, sihiri ne, mubinun, mabayyani, wato dabo yake so ya mana. Wato sai suka yi tawaye, suka kibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce mana:
ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام.
Ya ce mana:
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Wa man azlamu, tunda sun kibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to a gaya musu wa man azlamu, ba mafi zalunci, mimman iftara ala Allah al-kadhiba, kaman wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina ta ga Allah. Wa huwa alhali yud'a, ana kiransa ilal islami, ila dukhulil islami, zuwa shiga musulunci yake, to babu mafi zalunci irinsa. Ashe kenan bani Isra'ila tunda suka kibi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, azzalumai ne, sun yi zalunci, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wallahu, Allah, la yahdi, bai shiryar da alqawm, mutane, azzalimin, azzalumai irin wa'annan. Yace mana:
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
Allah ya ce yuriduna, suna so ne, yudfi'u, su bushe, su bunne, nurallahi, hasken Allah, su bushe nurallahi, kitaballahi, su bushe dinallahi, addinin Allah, bi afwahihim, da sharruka na bakinsu. Wallahu, Allah kuwa, mutimmu nurihi, mai cika haskensa ne. Idan mun je gida tsangaya fa, mutum mun nurahu, wato mutimmun nurahu, nura ya zama maf'ulun bihi li ismil fa'ili. Wannan ko mutimmu mubtada'un marfu'un ne, huwa mudafu, nuri mulafun ilayhi. Yan uwa musulmi, ashe kenan wallahu mutimmu nurahu, wallahu mutimmun nurahu, Allah mai cika haskensa ne, ko wallahu mutimmu nurihi, Allah mai cika haskensa ne, walau karihal kafiruna, ko da kafirai sun ki, addinin musulunci sai can ya cinye duniya. Manzon Allah sai ya cinye duniya hayyan wa mayyita. Ko manzon Allah ko yana da rai ko bai da rai, sai ya cinye duniya gaba ɗaya. Yau ina ne babu addinin musulunci? Sai ya ce mana:
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله.
Ya ce mana, Malam Musa.
ولو كره المشركون.
Huwa alladhi, shi Allah dai, arsala rasulahu, shine ya aiko manzonsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, bil huda, bil qur'ani, ya turo shi da alqur'ani, wal huda, addinin islam, da addinin musulunci. Mal addini ya cika. Wa dinin haqqi, da addinin gaskiya shine addinin musulunci. Allah ya turo annabi da irin wannan abubuwa yuzhirahu, don ya rinjayar da alqur'ani, yuzhirahu, don ya rinjayar da addinin musulunci, ala dini, ay alal adyan kulli, akan addinin duniya. Ya zama alqur'ani ya ɗaukaka, addinin musulunci ya ɗaukaka, walau karihal mushrikuna, ko da mushrikai masu bautan gumaka, masu bautan mutane sun ki, to addinin musulunci sai ya ɗaukaka. Yace mana:
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم.
Na. Yace:
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, waɗanda suka yarda da Allah da manzon Allah da alqur'ani. Allah ya ce annabi ka gaya musu, hal adullukum, in gwada muku, Hal adullukum, shiryar da ku, ala tijaratin, akan wani kasuwanci wanda in kun yi wannan kasuwanci, tunjikum, kasuwancin zai tsiratar da ku, min azabin alimin, daga azaba mai raɗaɗi in kiyama ta yi. Wani irin kasuwanci ne wannan? Kai nake ji.
تؤمنون بالله.
To ka karanta, tu'minuna billahi, farko ku yi imani da Allah, ku yadda ba mai ce ayi ko a bari sai dai Allah. Abinda ya same ku Allah, abinda kuka rasa Allah. Imani ya tabbata. Wa rasulihi, ku yi imani da manzon Allah. Ba ku da inda za ku samu saƙon Allah sai wajen manzon Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ku aminta da shi cewa duk abin da ya kawo muku daga Allah gaskiya ne, ko ku yi aiki da shi. Imani da manzon Allah ya cika. To daga nan wato jahiduna, ku je ku riƙa yin yaƙi, jihadi fi sabilillahi, domin ɗaukaka kalmar Allah. Jihadi da takobi ne, jihadi da zakka ne, jihadi da gina masallatai ne, jihadi da taimakon talakawa ne. Bi amwalikum, da dukiyar da Allah ya ba ku, wa anfusikum, idan yaƙi ya kama ma a buga in buga, ku tafi da kanku. Zalikum, wancan abin da aka ce ku yi, in ji Allah, khairul lakum, idan kun yi shine alkhairi gare ku, ranar kiyama za ku samu sakamako. In kuntum ta'lamuna, in kun kasance kuna sanin abin da ake samu a cikin wannan hanya na jihad. Yace mana
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن.
na Yace
ذلك الفوز العظيم.
Idan kun yi haka da dukiyanku, Allah tabaraka wa ta'ala yace yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku. Ashe kenan sadaka tana kankare zunubai ɗan uwa musulmi. Maza a dage, a dage a ciyar, infaki, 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 a ba da kuɗi, a ba da abinci, a taimakawa talakawa, a taimakawa gajiyayyu, a ɗaukaka addinin musulunci, an samu dama a gina masallatai. Yan uwa musulmi, yaghfir lakum, Allah zai gafarta muku dhunubakum, zunuban, wa yudkhilkum, kuma ya shigar da ku jannatin, gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, wanda koramu suke gudana a ƙarƙashin su. Bayan nan wa masakina tayyibatan, Allah zai shirya muku gidaddaje na alfarma, dukansu fi jannati adnin, a cikin aljannan ni'imar da babu ita. Za a tattala muku wannan. Zalika, a ce kuwa tun daga nan duniya Allah ya taimake ka, ka siffantu da irin wannan siffa, kuma a tada kiyama ka shiga cikin irin gidajen nan masu alfarma. Allah da kansa ya ce alfawzu, wannan shine rabo al'azim wanda yake mai girma. Ya ce mana
وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب.
Wa ukhra, akwai wani kasuwanci na Wa ukhra, akwai wani kasuwancin ma bayan wanda Allah ya ce ku yi ƙoƙari ku yi dinna, tuhibbuna ha, da kuke son wannan kasuwanci.
وبشر المؤمنين.
Wani irin kasuwanci ne? Nasrun minallahi, taimako daga Allah, wa fatahun qaribun, da buɗi na kusa. Ku je ku buɗe birnin Makka, taimako ya shiga hannunku, ya zama hanyar kasuwancin Makka yana hannu ku ta tijaran ku na duniya kuma. Ai kuna son wannan ba, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce wa bashiril mu'minin, Annabi Muhammadu, kayi albishir, ka faranta ran masu imani waɗanda suka ansa za su yi wannan aiki, suna da aljanna in kiyama ta tsaya. Yace mana
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى بن مريم كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله.
Yace mana Yace
قال الحواريون نحن أنصار الله.
Na.
فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة.
Yace mana
فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wannan sura tana ta kiran masu imani. Kunu ansarallahi, Ku zamo mataimakan Allah mana. Ba danga za ku ɗauka masa ba, ba noma za ku masa ba, ta yaya za ku taimake shi? Ku taimaki addinin Allah. Ku zamo mataimaka mana ga addinin Allah. Kama ƙala Isa ibn Maryama, kamar yadda Isa ɗan Maryam ya faɗa lil hawariyina, ga magoya bayansa hawariyawa mu'minin da suke tare da shi. Yace musu man ansari ila Allah, ya ku hawariyawa, wa zai taimake ni ila Allah, ai ila dinin lahi, zuwa mu zai mu da addinin Allah. Wannan ya faru lokacin da Yahudawa suka ce ba su yarda da shi ba, za su kashe shi. Falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah. Lokacin da yaji Yahudawa za su kashe shi ba su yarda da shi ba, ya ce wa zai taimake ni zuwa ga addinin Allah? Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Hawariyawa su suka hada kai suka ce wa Annabi Isa, mu je mu za mu taimake ka. Suka taimaka ma Annabi Isa alaihi salamu a cikin addinin musulunci. To wannan suka taimaki annabi. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yanzu Allah ya ce ya kira mu ne su ma ya gaya musu wa zai taimaka wa addinin Allah iri yadda hawariyawa suka zamo mataimakan addinin Allah. Da Annabi Isa ya tambaye su, fa amana ta'ifatun min bani Isra'ila, wasu yanki daga cikin bani Isra'ila sai suka yi imani, suka haɗa kai, suka zo suka taimaki Annabi Isa alaihi salamu a cikin addinin musulunci. Wa kafara ta'ifa, wasu yankin jama'a daga cikin sai suka kafirce, ɗan uwa musulmi. Daga nan fitina ta auku, aka samu kafirai, aka samu musulmi waɗanda suke bin Annabi Isa. Allah ya ce da muka tashi, fa ayyadana alladhina amanu, sai muka karfafi, muka taimaki, muka agaji waɗannan da suka yi imani da Annabi Isa, muka taimake su ala aduwwihim, akan maƙiyansu. Fa asbahu, sai suka wayi gari zahiri na su ne masu rinjaye, suka kafa addinin musulunci. Sai ya ce mana,
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
Suratul Safi ta kare. Abinda muka fassara da kuskure cikin ta, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Ga ciyaman ya zo, dama ina so sanar da maganan aikin nan. An gama aikin tayil ɗin nan na ƙasa, na baranda da kuma gareji, an kuma sallami masu aiki, an tantance. Yanzu abin da ya rage mana shine wannan kwano na sama wanda muke nema bandir guda uku. To a ciki shi ma ciyaman ya ce muna da 60,000 da sittin da nawa ne ciyaman? 68. Muna da 68,000. Kun ga shi ma dai kuɗin kwanon yayi nisa. Bandir ne guda uku muke nema, 99,000 kuɗinsa, wato da 33 uku. To a ciki dai yanzu muna da 68,000 da ikon Allah. Don haka yanzu shi ne muka sa kai, in Allah ya so ya yarda, za mu abin nan gyara ita wannan baranda ɗin da yardan Allah, da zama babu sauran ɗigar ruwa, babu sauran zuba ko insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Haka ƙofar taimako a buɗe take in Allah ya so. Muna so kafin azumin nan ya wuce mu kammala shi da izinin Allah da ikon Allah. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizani. Allah ya ce tabaraka wa ta'ala, ya ce menene? Ya ce yanzu za mu shiga so to yusabbihu lillahi sabbaha qanwar ma in ji gaddawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Yusabbihu lillahi, ita ta ce suranta suratul jumu'ati ne. Don a ciki akwai ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil, sai ta ce sunanta kenan, kuma an bar mata shi. Allah ya ce yusabbihu lillahi ma fis samawati, dukkan halittun da suke cikin sammai ɗan uwa musulmi, wato ka sahabati wan nujumi wash-shamsi wan nujumi wa sa'iril makhluqati, dukkan halittun da suke cikin sararin samaniya, malam na alam huwa malam na alam, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, yusabbihu lillahi, Allah ke faɗa ba suna bautan Allah, suna tasbihi ma Allah, suna sallah, suna tasbihi. Wa ma fil ardi, da duk halittun da suke cikin ƙasa, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, yusabbihu lillahi, Allah na faɗakar da mu cewa suna tasbihi ma Allah, suna yi wa Allah sallah, suna yi wa Allah tasbihi. Yo kai in baka yi ba, me kada ki Allah? Babu. Ya wadata ɗan uwa musulmi, yana da masu ibada. Wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wala yasta, ya ce kai akwai ma wayanda suke wajensa ba su taba yanke bauta ba, kuma ba sa gajiya, kuma ba sa hutu. Yo kai in baka yi ba, me kada ki Allah da shi?
Ya kamata ka shiga ayi da kai, ɗan uwa musulmi. Al-Maliku shine mai dawwamammin mulki. Ba a taɓa bikin naɗa shi ba, ba a taɓa bikin rantsar da shi ba, ba a taɓa bikin an ce ya gada wajen babansa ba. Lam yalidi wa lam yulad. Bai da uba, bai da ɗa, bai da kowa, balle a ce ya gada babansa shekara kaza yana mulki. Mulki dawwamamme shi aka samu, shi za a bashi. Al-Quddusu, wanda ya tsarkaka daga dukkan na ƙasa na ɗan adam. A ce ka yi aure, kana fama ka sadu da matarka, banda Allah. A ce ka haihu, ɗanka zai aike, za ka aike shi, banda Allah. ‘Yan uwa musulmi, a ce kana da abokin shawara, sai ka neme shi, ka jira shi aikin ka ya tafi, banda Allah. Allah ya tsarkaka da dukkan halin da ɗan adam yake ciki. Al-Azizu, mabuwayi, wanda in dai kana gaba da shi ka ƙi shi, ran da ya kama ka babu kucewa, ɗan uwa musulmi. Al-Hakimu fi qada'ihi wa hukmihi, shine gwani wajen zartar da hukuncinsa, ai ko a bari, halal ko haram. Yace mana:
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم.
Yace mana:
يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة.
Na'am.
وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Huwa alladhi, shi Allah dai shine wanda ba'atha ya aiko, ba'atha ya turo, ba'atha ya nada, rasulan, wani manzo, gagarumin manzo ma nikiratun da ta'azimi sha'anihi. An ce wani manzo don girmama sha'aninsa, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Aina ya aiko shi, ya turo shi? Yace fil ummiyina, a cikin ummiyawa. Ma ma'anar ummiyuna? Alladhina la ya'lamuna alkitaba wala ad-dina. Ummiyawa su ne wanda ba su san littafi ba, ba su san addini ba. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amani. Ummiyawa ne, ba su san littafin Allah na addini ba, sai ƙarerayi da bautan gunki kawai. To irin wayannan mutane Allah ya aiko wannan gagarumin manzo. Minhum, kuma daga cikin su ya ɗauko. Su Larabawa, shi Balarabe. Su ɗan adam, shi ɗan adam. Shi ne ma'anar minhum ɗin. Ya zo ya talo alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, minal kufri ilal imani, yana kudda su daga kafirci suna shiga imani, ɗan uwa musulmi. Wa yu'allimuhumul kitaba, yana koya musu tsuran karatun Alqur'ani, alifu ba'u ko alu an baki wauzal, su iya karatun. Ɗan uwa musulmi, ana son dukkan musulmi ya iya karatun Qur'ani duka, babu gefe, babu cewa ai mu yanzu mun girma. A zo ka riƙa ɗauka ko harafi harafi, ko bibbiyu, ko sura, ko aya ɗaya. Ka yi ƙoƙari Allah ya same ka akan wannan hanyar, ko da baba da baka yi karatu ba. Maza ka makale ko aya ɗaya ko rabin aya ka riƙa kullum, a ce ka samu rabin aya ma, tunda ka tsohon baka yi ba, kan ya riga ya yi tauri. Yawa, ko baki biyu a ɗora maka, ka zo ka ɗora, sai ka ga rabin baki ya samu, sai ga aya ta samu. Amma in Allah ya same ka akan haka, to kai sa'a. Amma kar ka dogara, ai mu ba mu yi ba da, kuma yanzu ba bari ku zauna ba ku yi ba, to har yaushe ba? Ba a yi ƙoƙari yara da manya kowa ya iya karatu. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo ya karanta mutane su iya karatun Qur'ani. Kuma shi ma Allah tabaraka wa ta'ala abin da ya faɗa mana kenan suratul Rahmani ko ya ce Ar-Rahmanu, ya ce allama al-Qur'an. Shi Allah mai rahama ne. Me yake mana? Yace allamal Qur'ana. Allah yana karantar da Alqur'ani a son shi. To manzon Allah ya turo, ya ce wa yu'allimuhul kitaba, yana karantar da su littafi, su iya karatun, wal hikimata, kuma ya sanar da su dokoki ciki. Ka iya karatu? To ga dokan Allah kuma. Allah ya ce ayi kaza, Allah ya ce a bar kaza. Wannan shine hikima, shine ma'anar al-hikimata, al-kitaba, koyar da karatun tsantsansa. Kamar yadda kake gani muke ɗaura banda, mu tafi tsangaya, aje ana rubutu, ana wankewa, ana rubutu, ana wankewa. Alƙur'ani ake wannan hidima, ana bauta masa, da haka za a iya shi. A iya shi kuma a so a san ma'anansa, a san ma'anansa, sannan a zo a yi aiki da shi. Idan kai ukun nan kai da Alƙur'ani, kun zauna lafiya. Duk wanda ya ukun nan ga Alƙur'ani, ranar kiyama aljanna zai koma, wannan babu shakka. Ka san karatun Ƙur'ani, ka san dokokinsa, Kai aiki da malam sai aljanna. Wannan ma ko tantama babu ɗan uwa, abu uku Qur'ani yake ne ba. Abu uku. Ka san shi, ka iya karatunsa, ka san dokokinsa, ka yi aiki da shi, wala ran kiyama baka da matsala. Allah Ubangiji ya taimake mu. Don haka annabi abun da ya zo ya karantar da wannan abubuwa guda uku kenan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace wa in kanu, haqiqa kun kasance, in mukaffafatun min al-thaqil, wa qad kanu, haqiqa su ummiya wannan sun kasance, min qablu, ku iya anil idafati wa thubita ala dhammati, ai in an maida idafun sai a ce min qabli maji'ir rasuli, min qabli inzalil qur'ani, min qabli irsalir rasuli. Idan mulahun ya dawo, min za ta mai da lan ara kisiranta, amma da an yanke babu mulahu sai a ce lillahi al'amru min qablu, amma da an dawo da shi a ce min qablihim ko min qablikum, dole wasalin kasan ya dawo dan uwa, amma da an yanke waɗannan sai ya tsaya akan damma, ruhuwa kenan. Don haka irinsa ne wannan, wa in kanu, haƙiƙa su larabawan wannan ummiyawa sun kasance min qablu, kafin zuwan annabi, lafi dalalin, suna cikin bata mubini kuma a fili, don daga bautan gunki sai shirme kawai. Sai ya ce mana,
وآخرين منهم لما يلحقوا بهم.
Ya ce mana,
وهو العزيز الحكيم.
To tunda Allah ya aiko manzon Allah cikin wannan ummiyawa, suna gogayya da shi, su tambaye shi, su yi bayani, aya ta sauko ya gaya musu. To manzon Allah ya mutu, mu ba mu zo ba. Shikenan a Allah ce wa akharina minhum, akwai wasu ma minhum daga cikin su mutanenka larabawan ma ba kowa zai riski rayuwanka ba. Yo balle mutanen Afirka, yo balle mutanen duniya gaba ɗaya, ba su riski rayuwar manzon Allah, amma Qur'ani ya ba da labari ba wayannan da kake cikin su ba, akwai wasu ma na tafi nan gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, lamma yalhaqu bihim, su ba su riski wanda kai zamani da su ba. Malam kaji da Qur'ani ya tafi har tashin kiyama. Akwai wasu ma ba su riski waɗanda kai zamanin da su ba, suna tafi kan wannan Qur'ani da ka zo da shi Annabi Muhammad. Malam kun ji hikimar Qur'ani. Wa huwal azizu, Allah shine mabuwayi, alhakimu, goni ga tsara dokokinsa. Sai ya ce mana,
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
Ya ce mana,
والله ذو الفضل العظيم.
Zalika, a ce ka riski kanka cikin waɗanda suka zo suka riski wannan alƙur'ani suka bi shi kamar yadda annabi ya bar shi, kuma a tada kai kiyama ka samu aljanna, fadlullahi, wannan falalan Allah ne, yu'tihi, Allah yana ba da wannan falala, man yasha'u, ga wanda ya ga dama. Wallahu, Allah, dhul fadli, Allah shine ma'abucin zuba falala, al'azimi, wanda yake mai girma. Yace,
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا.
Yace mana,
بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله.
Na'am.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Matsalul ladina humilu Taurata, misalin waɗanda humilu Taurata, aka aza musu at-taura, ai umiru bima fi taurati, an umurce su su yi aiki da a cikin abin da yake cikin at-taura, summa lam yahmiluha, summa lam yaf'alu ma fiha, sannan ba su aikata abin da yake cikin ta ba, shine humilu. Misalin waɗanda aka umurce su su yi aiki da at-taura sannan ba su yi aiki da ita ba, ga ta kuma a gaban su. Malam ga misalin su, ya ce ka mathalil himari, kamar misalin jaki ne, ya hamilu asfara, yake ɗauke da kayan littattafai. Jaki a kawo tekuna na littattafai a ɗora masa a bayansa. Na farko dai shi tukunna ma bai san ya ɗauko ba, balle ai maganan amfani. Na farko bai san inda zai kai ma sai an ce an ja shi, an ce ya isa. Malam ku ji wani irin kaya da Allah. Bai san abin da ya ɗauka ba, balle ya gane mai amfani. Bai san inda zai sauke ba, sai an ce masa ya isa. An ce ya isa a ɗaya da shi. Malam ku ji. To misalin waɗanda aka ba su Attaura su yi aiki da ita, suka ƙi aiki da ita, kamar jaki da ya ɗauko littattafai. Amfani me za su masa? Haka nan misalin waɗanda aka ba su Alƙur'ani ba su yi aiki da shi ba, kamar jaki ne da ya ɗauko kayan littattafai. Amfani me za su masa? Ashe musulmi, Ƙur'ani yana gidan kowa, amfanuwa da shi ne mai wuya. Kwarai da gaske, kowa ka taba gashi gashi ana ta yi. Kwarai da gaske, amma amfanuwa da shin bayaya.
Gashi a rataye, kuma kai ke cewa wanda ya riƙe Qur'ani kawai kafiri ne, kuma gashi a rataye a gidanka. Me dalili? Me dalili? Gashi a gidanka a rataye, kuma ka ce wanda ya riƙe shi shi kadai kafiri ne. To ka cire shi a gidanka mana, da Allah, da Allah ka cire shi, ka dawo min da shi gidana, zan rataye shi a bina kawai, shikenan. Haba ɗan uwa musulmi, kada batan basira ba ta ɗauki mutane. Duk wanda aka ba su littafi ba su aiki da shi ba, kaman jaki ne ya ɗauko kayan littattafi, ba zai amfane shi ba, in ji Allah. Dalika bi'sa mathalul qaumil ladina kadzabu bi ayati llahi. Kai, tir da misalin waɗanda suka ƙaryata ayoyin Allah, tir da misalin waɗanda suka ƙaryata at-taura, tir da misalin waɗanda suka ƙaryata alqur'ani. A misalta su da jaki, malam, misali yayi muni. Jaki fa, Allah da kansa ya ce misalin nan ya muni. Wallahu Allah la yahdi, bai shirye da alƙawma mutane azzalimi na waɗanda suke azzalimai irin waɗanda. Yace mana:
قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Yace mana: Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: kul, annabi ka faɗa wa waɗannan Yahudawa da ake gugurmayya da su, ya ayyuhal ladina hadu, ya ayyuhal ladina malu, ya ku waɗanda kuka karkace, kuka kibin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kuka kibin alqur'ani. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce annabi ka gaya musu, in za'amtum, in kun raya, annakum, lalle ku, awliya'u lillahi, ku ne masoya Allah ku kadai, domin sun ce nahnu abna'ullahi wa ahibba, mu ne mafiya soyuwa a wajen Allah, wa ahibba, mu ne ƴaƴan Allah, mu ne mafiya soyuwa zuwa gare shi. Kaji abin da suka faɗa. Allah ya ce to idan har haka ne, ya aka aiko annabi Muhammadu kuka ƙi bin alƙur'anin sa, min dunin nasi, kuka ce ku ne masoya Allah banda sauran mutane ma? To fata manna wul mauta, ku yi buri mutuwa, ku mutu ku je ku same shi, ai masoyin ku ne. In kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya ne akan abin da kuka faɗa. Yace mana:
ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم.
Yace mana:
والله عليم بالظالمين.
Allah ya ce annabi Muhammadu, wala yatamannawnahu abada, ba za su yi burin mutuwan nan har abada, dun sun san ƙarya suke, sun san ba sa shiri da Allah, in sun je din azaba za a sa su. Don haka ba za su yi burin wannan mutuwa ba abada, har abada, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu ya gabatar na laifuka. Su yi Allah alƙawari su warware, su yi tashin hankali, su kashe annabawan Allah, sun san ba za su yi burin mutuwa ba. Wallahu Allah alimun, masani ne bi zalimin, ga azzalimai irin waɗannan. Yace mana:
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم.
Yace mana:
ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce kul, annabi ka gaya musu, innal mauta alladhi tafirruna minhu, lalle wannan mutuwa ko sababin mutuwa wanda da kun gan shi kuke gudu don kar ta far muku, fa innahu mulaqikum, lalle sababin mutuwa zai kama ku, mai riskan ku ne. Yanzu yanda ka kauce wa mota, ran da ajalin ka ya zo zaka mutu, kana kan gado ma zaka mutu. Don haka mutuwan da kuke kakkaucewa ba ku so ta same ku, fa innahu, lalle sababin mutuwan nan, mulaqikum, mai riskan ku ne. Thumma, sannan idan an kashe ku, turadduna, za a juyar da ku a mai da ku ila alimil ghaibi, zuwa masanin abin da yake koye shine Allah, wa shahadati, masanin abin da yake bayyane shine Allah. Kuma idan an mai da ku, Allah ya sa a mizani, Allah ya ƙara haske a cikin dukiya. Sun sannan turadduna, a mai da ku ila alimil ghaibi, zuwa ga masanin gaibi, wa shahadati, masanin abin da yake bayyane. Da an mai da ku, fayu nabbi'ukum, kuma zai ba ku labari, bima kuntum, da abin da kuka kasance, ta'malu, da kuke aikatawa baki ɗaya. Sai ya ce mana:
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير إن كنتم تعلمون.
Ya ce mana: Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idan nudiya, idan an yi kira, lis-salati, don zuwa ayi sallah, min yawmil jumu'ati, ranar juma'a. Wato sura ta dawo kan binta kenan, ranar juma'a. Dama muna gani alqur'ani abin da aka ambata daga juma'a sai Asabar, sauran kwanaki Allah bai ambace su ba. Kamar yadda a watanni 12 Ramadana kawai aka ambata, kamar yadda a mako sati guda kwana biyu aka ambata, shine Asabar da Juma'a. Amma Allah ya tabbatar mana mako ɗin guda bakwai ne, sakharaha alaihim saɓa layalin wa thamaniyata, mako guda bakwai ne, amma suna biyu daga cikin sunakin ranaku Allah ya ambata, ɗan uwa musulmi. Ashe juma'an nan akwai ta da muhimmanci. Ita Asabar rigima aka yi tsakanin Yahudawa da annabawansu masu kama kifi, yasa aka ambace su, aka hana su su ranar Asabar. Ita dalilin ta kenan. Amma juma'an nan da Allah ya ambata tana da ɗaukaka, tana da falala. Ai muna da Asabar, muna da Ladi, muna da Litinin, muna da Talata, muna da Laraba, muna da Alhamis, amma juma'a aka ambata. Ashe kenan akwai tahqiqul, wato tahqiqul adal, akwai tabbatar da daraja akan wannan juma'a, ɗan uwa musulmi, wannan ranar. Don haka Allah ya yi kira, yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idan nudiya, idan aka kiraye ku, bis salati, don zuwa ay sallah, ai ala tariqi nida'il azani, ta hanyar kiran sallah. Wanda ke shagonsa kiran sallah zai yi, wanda ke gidansa bacci ya fara ɗaukansa kiran sallah zai ji, wanda ke ofis kiran sallah zai ji. Da an ce Allahu akbar, Allahu akbar, to zaka kowa yana nadewa. Wannan shine alaman imani. Mai shago yana kamawa, wani baka ji an kira sallah ba, shi ma ya jaddadawa wani. Wani mai shago ya kulle, mai ofis ya kulle, mai tumatir ya kawo buhu ya rufe, mai sai da gyaɗa ya rufe, mai sai da kaza ya rufe, kowa ya kulle shagonsa, kowa ya kulle shagonsa. Amma da yake abun an samu takun saka sama da ƙasa, akwai ƙarfe 2, akwai ƙarfe 3, akwai ƙarfe 4. Wani ya duba mana sai na dawo. Kaje da musulmi suka lalace, sun lalace, eh ƙwarai kuwa sun lalace, ba su san addini ba. Ina suka san shi? Binciki ƙur'aninka, yaushe Allah ya ce kai sallah? Aqimis salata liduluki shamsi. Me abun yake faɗa wanda ya tsara sallah? Ka tsaye da sallah daga karkatar rana. Na ta fara ka biyo gomin Allah. A wannan sai ƙarfe 1, wannan sai ƙarfe 2, wannan sai 2:30, wannan sai 3, wannan ba zai bi wannan ba. Kun lalace, ba ku san addini ba, ba ku san alƙur'ani ba. Tafi ƙur'aninka, ni ya ce maka? Aqimis salata liduluki shamsi. Kai musulmi ne, ka yadda Allah na sa ai sallah da rana ka ta karkata, ka tsaye da sallah.
Gaskiya ne.
Da yake ka gano ina ne karkatar rana, ina ne karkatar rana, duluki shamsi. Shike na magana ta. Amma aka waɗe, wannan bai wannan, wannan bai wannan, wannan bai wannan, ko musulmi tun daga nan ma aka lalace tukunna. Bar ma wannan yana kaza, wannan ɗariƙa kaza, wannan ƙungiya kaza, wannan ƙungiya, tun daga sallah suka lalace.
Gaskiya ne.
Me bai haɗa? Tun daga sallah suka lalace musulmi. Tun daga sallah suka lalace wannan. Bar ma magana ƙungiyoyi, wannan ya kafurta, wannan ya kar ma a je wuri, tun daga sallah suka lalace. Musulmi gida ɗaya ne tal din tal. Daga annabi kai, daga Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya gina gidan. Annabi Muhammad ya zo ya ce ɗauki mutanen ka ƙasa. Millata abiku Ibrahim. Ku shiga addinin annabi babanku Annabi Ibrahim. To kama Annabi Muhammad yake jagora. Yanzu kai Annabi Muhammadu na raye zai sallah kace babu. Idan Annabi Muhammadu zai sallah ƙarfe 1, kace a kai sai ƙarfe 2. Idan Annabi Muhammadu zai sallah ƙarfe 2, kace a ni tun ƙarfe 1 zan yi, zan riga shi. Za ka iya? Mu ɗauki wannan biyu. To ya aka watse, kai kasan zamanin Annabi sallah ɗaya ake yi.
Gaskiya ne.
Da an je Makka ƙwarai kuwa, tabbas wannan haka ne.
Da an je Makka ba a sallah biyu, har a je a dawo. Da ɗan ɗariƙa, da ɗan babule, da ɗan waye, kowaye, kowaye. Mutum malaman Najeriya buɗe suke sallah.
Gaskiya ne.
Alabashi in an zo ƙasar mu sai a yaudare mu kawai. Ko na wace kamfani. Ba a sallah biyu. Wallahi ba a sallah biyu a Makka. Har a je a dawo ba a sallah biyu a Madina. Kuma duk jinsosin ƙungiyoyi na suna cikin garin. Kowa sai ya lallaɓo da ya sallarsa. Sai an zo Najeriya a iya shege. Sallah ɗaya ake yi a Makka, sallah ɗaya a Madina. Kuma duk ƙungiyoyin nan na Najeriya masu suna gun. Ba mai ce a'a fa. Ba musulmi sun lalace, sun watse, sun lalace ma. Allah Ubangiji ya taimaka mana. To da an kira sallan nan Allah ya ce wadarul bai'a. Mai ofis bai'a ne, mai kwaban sumunti bai'a ne, kafinta bai'a ne, mai saye da sayarwa a shago bai'a ne, mai yankan farce bai'a ne, mai sayar da tumatir bai'a ne, mai kaza bai'a, mai tukin mota bai'a ne. A tsaya yi sallah. Daga an kira, an ji kiran sallan nan na ranar Juma'a, to a bada zuwa yi sallah. Allah ya ce fas'au, in dai kun yadda ku musulmi ne, ku tafi ila dhikrillahi, zuwa ga ambaton Allah. Aje ai sallah ana kiran Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, ai wa'azi ba gamsu. Wazarul bai'a, duk abun da zai motsa ka samu kuɗi shine bai'a. To ku bar shi inda kun ji kiran sallah. Ba kayyade ba. Ba wai ka kawo kuɗi a saya a sayi abu ba, a'a, wazarul bai'a, duk abin da zai motsa wani abu ya zo maka ka bar shi. Kawai ka tafi ka je kai wannan sallah. Zalikum, hakan da za ku yi, khairul lakum, shine alheri gare ku in kiyama ta tsaya. In kuntum ta'lamuna, inda kun kasance kuna sanin abin da za ku samu a wajen Allah. Yace
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله.
Yace mana
وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Malam kun ji fa, har an zo fa mu'mine har sun zo an yi sallah. Allah ce fa idza qudiyatis salatu, magana ta kare. Idan an gama sallar juma'an nan, fantashiru fil ardi. Ba an hana ku ba da, to yanzu ku watsu a bayan ƙasa. Mai yankan farce ya tafi, mai tumatir ya tafi, lebura mai kwaba ya tafi, mai buɗe shago ya tafi, mai ofis ya tafi, mai noma ya tafi, mai faskare, kowa ya koma aikinsa da aka hana shi nan. Allah ya sallame ku. Yan wa musulmi, wabtagu, ku je ku nemi, min fadlillahi, min malillahi, ku je ku nemi dukiyan Allah. Ku ci, ku ci da iyalanku, ku yi buƙata, ku yi kasuwanci ku yanzu. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, wadhkurullaha katiran, kuma ko kun gama Allah, duk inda za ku tafi mu'amala, faskare ne, mai aikin gini ne, mai aikin ofis ne, mai aikin banda cuta. Shine wadhkurullaha. Ba wai ka bar Allah a ka tafi da Allah kai. Ba a masallacin in ofis ka tafi kuna tare.
Gaskiya ne.
Banda cin rashawa, banda zalunci, banda cin riba, banda cuta, banda cuta. Ku tafi a wannan hali in ji Allah. Ku ambaci Allah kafiran da yawa kuma wajen in kun yi sallah ɗin kuma har yanzu astaghfirullah, subhanallahi, walhamdulillahi, wala ilaha illallah, wallahu akbar, walillahi alhamdu. Allah ya ce in dai kun tsaya a haka, la'alla tabbas zai a cikin Alƙur'ani. Tabbas tuflihuna, za ku samu babban rabo in kiyama ta, za ku samu aljanna. Sai ya ce mana
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما.
Na'am.
قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة.
Ya ce mana
والله خير الرازقين.
Duk da gargaɗi da faɗakar wannan Allah ke cewa wa idza ra'aw tijaratan, to me yasa su mutane naka Annabi Muhammadu idan sun hangi kasuwanci, suka hangi za su samu kuɗi, aw lahawan, ko wani wasa na shagala na duniya, in faddu ilaiha, sai su bar sallar juma'an nan, sai su bar wannan umarni Allah, su tafi zuwa wancan abubuwa, inji Allah. Wa tarakuka, suke barin ka qa'iman, kana tsaye kai kaɗai. Me yasa?
Allah ke tambaya. Idan sun ga kasuwanci ko shagala sai su tafi wajenta, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, wa tara kuka suke barin ka qa'iman, kai kaɗai a tsaye. Wannan aya ta nuna Annabi Muhammadu ko ba kowa a bayansa zai sallar juma'a.
Gaskiya ne.
Ko ba kowa a bayansa. Yan uwa musulmi, ko ba kowa a baya, da duk za su watse, shi kaɗai ba zai yanke sallar ba, ba zai yanke karatun ba. In ma huduban ne da suke faɗa, ba zai yanke ta ba, zai ci gaba da sallarsa. Ba zai yanke sallah ya ce don me kuka tafi ba. A Allah ya sa shi aiki yana yi. Ko duk sun watse, manzon Allah sukan barka qa'iman, kai kaɗai kana tsaye kana ibadar. Annabi Muhammad zai sallar juma'a. Don haka da wannan ne juma'a ba ta faɗuwa maka. Ko a gida kake ka samu baka makara, kai sallar juma'a.
Gaskiya ne.
Ko a daji kake, kai sallar juma'a. In kai manomi ne a daji ka makara, kai sallar juma'a. In kana dajin farauta ne, kai sallar juma'a. In kana tafiya ne, kai sallar juma'a. Juma'a ba da babu mahalukin da ya isa ya dora maka sallar juma'a sai wanda ya dora maka, shine Allah. To bai sauke maka ba.
Gaskiya ne.
Bai sauke maka ba. Dan uwa musulmi, a littafinsa Alqur'ani ne bai sauke maka juma'a ba. Inda kai ya ayyuhal ladina amanu inni bai sauke maka ba. Idan ba ka koma a ɓangaren masu littafi, a ɓangaren masu hadisai, nan ma juma'ar ba ta sauka ba ko da kai kaɗai ne. Ku je ku duba Kashiful Gummati an Jami'il Ummati, ku duba abin nan wannan Kashiful Gummati an Jami'il Ummati, ku duba Fiqhu Sunnati, duk dai ku je ku duba hadisai sun kawo. Kashiful Gummati sun ce Sayyidina Umar ya kuwa yayi a mimbari, ya ce duk wanda sallan juma'a ta riske shi a lambunsa, to ya tabbata ya yi sallan juma'a. Duk wanda sallan juma'a ta riske shi a wajen kama kifi, ya tabbata ya yi sallan juma'a. Ku je ku duba Kashiful Ummati, mutum ɗaya an Jami'il Ummati. Ku je ku duba mai Fiqhus Sunna ya ce duk wanda sallan juma'a ta same su su biyu, to su tsaye da sallan juma'a, tsaye da sallan juma'a. Don haka Allah mai ɗora maka addini, to shi ne ya kamata ya sauke maka. To dubi azumi, wanda ya ƙi yin azumin watan Ramadana da gangan da lafiyarsa babu larura, ya ce ba zai yi ba, kafiri ne.
Gaskiya ne.
Cikakke watan Ramadanan nan. Amma sai Allah ya ce idan ba ku da lafiya ko kun yi tafiya, abu biyu, Allah ya ce ku ajiye azumin, amma ku ƙirga kwanakin da kuka yi tafiya ko kuka yi rashin lafiya, bayan sallah Allah ya ce ku rama mini. To sallah daga bakar hannasi babu inda Allah ya mata haka.
Gaskiya ne.
Babu ne, babu wanda aka ɗauke masalla ta juma'a ne ko wace iri, babu wanda Allah ya ɗaure kai. Hasali ma ya ce idan ma guri ya ƙure, ku min sallah kuna cikin abun hawan. Fa in khiftum farijala, kuna tafiya da kafa ko babu abun hawa, in kun ji tsoron kafirai ko kun ji tsoron ƴan fashi ko kun ji tsoron ƴan kidnapping, Allah ya ce kuna tafiya ku yi sallah in kuna tsoron wuri. Tafiya, karatun Qur'ani yanda ka saba, ruku'u da ka, sujjada da ka, Allahu akbar, tasbihi da ka saba, har kai sallama kana tafiya. Allah ya ce ku min haka ne mai sallah. Auru ku bana ko kuna cikin abun hawan ku, mota ne ko jaki ko jirgin ƙasa, ku min sallan nan. Sallah babu inda Allah ya ba da gab a ɗage ta, babu. Amma azumi ya ce in ba ku da lafiya ko kun yi tafiya, to ku ɗage, amma ku ƙirga min kwanakin da wannan larura ta same ku, sai ku rama min a baya. Shikenan. Da ya gama ya ce yuridu Allahu bikum al-yusra, sauƙin fa Allah ne ya sa muku shi. Yuridu Allahu bikum al-yusra. Don haka manzon Allah bai taba ɗauke maka farilla ba tunda Allah ya yi shi, ya dai aiko shi ya kawo maka farilla. Yanzu sai ya jira daga cikin farillun nan akwai ayan da Allah zai kawo masa ya gaya muku an ɗauke kaza, kamar yadda ya sauƙaƙa muku azumin nan. Idan babu, to don me za ku ɗage? Gare na azumi, bayan ya ɗora masa azumi ya ce kutiba, kuma dole ne azumi. Bayan kutiba ɗin ya turo masa ya ce to mara lafiya da matafiyi ka ce su ajiye su ƙirga kwanaki su rama ne. Aya bata zo ba. To sauran ibadu na farilla sai ku jira me wanda ya ɗora ibada in ya turo manzon Allah zai zo muku.
Gaskiya ne.
Yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah ne ke son ku da saukin ba wani ba. Wala yuridu bikum al-usra, Allah bai son ku da tsanani.
Yasa ce in ba ku da lafiya ku aje azumi, in za ku tafiya ku aje azumi, ku ƙirga ku rama masa. Yan uwa musulmi, ashe kenan juma'a duk inda ta kama ka za ka yi ta, yan uwa musulmi. Don haka fantashiru la'allakum. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce qul ma inda Allah, ka faɗa musu wanda za su ga kasuwanci ko su ga shagala irin na rayuwar duniya, za su samu wata karuwa su yi watsi da annabi yana cikin sallah ta juma'a su tafi su bar shi. Allah ya ce ka gaya musu ma inda Allah, abinda yake wajen Allah, ai min thawabi wal jannati, abinda za a samu na lada na aljanna, khairun, shi yafi min tijarati, fiye da kasuwancin da kuka tsallaka sallah za ku je ku yi. Wa min al-lahwi ko shi ne yafi daga wannan shagala, wa min at-tijarati, wannan kasuwanci. Wallahu Allah, ku tsaya ku yi sallan ku kamar yadda Allah ya umurce ku. Ai shi Allah khairur raziqina, shi ne fiye masu azurtawa. Gaskiya. Ku bi dokar nan zai azurta ku, yan uwa musulmi. Sai ya ce mana
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na lokaci ya
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله.
Na.
والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Malam Musa suna nuna mana lokacin yayi ko? Na? Za ko? To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce suratul jumu'ati ta dakata a nan. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai ni da ku Allah ya tara mu da mu ikon aiki da shi. Yau za mu shiga suratul munafiqina, wato surar tai magana munafikai, don akwai maganar munafikai a cikin ta. Allah Tabaraka wa ta'ala ce bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu, ya idza ja'aka almunafiquna ko? Allah ya ce idza ja'aka almunafiquna, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama lokacin da ka dawo Madina, idan munafikan Madina da suka yi gungu suka haɗa kai bayan ka sauka a birnin Madina, idan suka zo maka a nan cikin birnin Madina, qalu, sai su ce maka ya Rasulullahi, ai na shaɗu, ai alhamdulillah, ai mun tabbatar mun yadda innaka la rasulullahi, lalle kai manzon Allah ne. Kuma ƙarya suke yi. Manzon Allah ya sami suna baƙin ciki, suna hasada, hasadan min indi anfusihim, hasada suka kulla da shi, don me ya zo ya karɓe wannan gari? Wallahu Allah ya alamu, yana sane, innaka, lalle kai annabi Muhammadu, la rasuluhu, manzon sa ne, biduni shahadatil, ko da munafiqai ba su shaida ba. Allah ya ce kai manzon Allah ne. Wallahu Allah ya shahadu, yana tabbatarwa a nan, innal munafiqina, lalle munafiqan nan annabi, lakadibuna, ƙarya suke maka, gade suke maka. Sai ya ce
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله.
Ya ce mana
إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Ittakhadhu, sun riƙi, aymanahum, rantsuwansu na cewa sun yi da su musulmi ne, bi afwahihim, amma fa wa ta'aba qulubuhum, sun yadda bakin mu'minai ne, amma zukatansu ba sa son musulunci, ba sa son annabi sallallahu alaihi wasallama. To sun karu da cewa su musulmi ne a cikin musulmi, junnatan, don ya zama muku kariya, min alqatli, daga kisa, kar a ce musu kafirai, kar a je yaki ya kashe su. Amma sun kurda, fasaddu, sun kange mutane, an sabilillahi, daga hanyar Allah, suna hada fitina tsakanin musulmi. Innahum, lalle su irin waɗannan miyagun munafukai, sa'a ma kanu ya amalu, abunda suka kasance suke aikatawa yayi muni ƙwarai, inji Allah. Sai ya ce
ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Zalika, abunda yasa, bi annahum, domin su, amanu, sun yi imani, bi afwahihim, da bakunansu, wato alaniyatan, afili, kowa ya yi da su musulmi. Sun masannan kafaru fi sirri, sun kafirta a sirrance, can su kafirai ne, sun kulle kafirci suna zaune a cikin. Allah ya ce fatabiya ala qulubi, irin waɗannan Allah ya rufe zukatansu, fahum la yafqahuna alkhaira, fahum la yafqahuna alquran, ba su gane alqur'ani ba. Sai ya ce mana
وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة.
Ya ce mana
يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنا يؤفكون.
Wa idza ra'aytahum, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan kaga wayannan munafukai, tu'jibuka ajsamun, a cikin musulmi suna fulɗa, jikkunan su za su baka sha'awa, su wanka su yi wannan ga su kawai kawai mutanen kirki. Wa in yaqulu, idan suka iya suka faɗi wata magana, tasma'a, kana ji, li qaulihin, ga zancen nan da ka ji su kurun, jikin ya lalace, ya zube maka, sun zama kumfasa kamar buzuzu da bai da amfani. Ka annahu, ka ce su hushubun, itace ne musannadatu, busheshe, katakon da aka balle shi, aka sake balle shi, ya gama aiki, aka jingine shi a jikin katanga, bai da amfani, jikin babu kuma ya lalace, duk sha'awan kuma ya zube. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, haka zaka gansu. Ya sabo da kuma su munafukai duk inda suke suna zaton kulla sayhatin, dukkan tsawa da an ce Allah ya ce, sai su ce da su ake, sai su tsammani alaihim akan su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce humul adu, wayannan munafukai da suke shiga cikin addinin ku annabi, maƙiyanka ne, fahazarhum, kai kaffa kaffa da su, ka kiyaye su. Qatalahumullahu, ai Allah ya la'ance su, ya lalata su.
Gaskiya ne.
Anna, ta ina, yufakuna, su shiga cikin musulmi kuma ana karkatar da su, suna ƙaryata annabi da alqur'ani da zuciyarsu, wannan sun lalace. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ni mu da ta zo Allah shi biya biya, masha Allah.